Da irin jajircewa da ƙoƙarin da al'umma ke yi da jami'an tsaro na ganin an daƙile yawan sare-sare a cikin al'umma, amma ina, ana cewa baƙo ya tafi, amma baƙo na nan a bayan gari bai tafi ba. Kamar yadda a safiyar Litinin ɗin da ta gabata al'ummar Layin Biliya da ke Rigasa Kaduna suka tashi da wani abin iftila'i, inda wasu marasa tsoron Allah suka hau wani bawan Allah da sara mai suna Bello Musa, wanda tuni ya ce gagarin kuna. Daga bisani yan uwa da abokanan arziki suka yi ma Bello Musa sallah kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, sannan suka kai shi gidansa na ƙarshe da ke makabartar Layin Biliya. To bayan an dawo daga makabarta ne muka yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin iyaye a wannan unguwan, wanda ya mana ƙarin bayani game da abin da ya faru.
Sunana Alhaji Hassan Katsina, ni ne chairman na kwamitin dattijai na Layin Biliya by Abuja Road da kewayenta. Jiya ina gida labari ya zo man cewa wannan bawan Allah wanda ake kira da suna Shehu Bello tare da wani abokinsa ana kiran shi Abdallah, wanda ma'aikacin NEPA ne. Wani bawan Allah ya kira wasu a nan Ayuba Madawaki Road su mashi gyaran wuta. To sun je sun yi gyaran wutan. In fact, shi Abdallah shine ma'aikacin NEPA, shi ya hau pole, shi kuma Shehu Bello yana tsaye yana jiran sai ya sauko. Sai wasu 'yan ta'adda, za mu ce waɗanda ma ko a cikin anguwa muna neman su, suka zo suka yi wannan ta'addancin, suka sare shi a ka, suka sare shi a ciki, hanjinsa ya fito da kuma wajen nan wajen kafaɗarsa. To Allah cikin ikonsa, ashe wannan ta'addancin ba na tashi ba ne. Bayan na koma gida sai na samu labarin cewa Allah ya mashi rasuwa. To abin da ya faru kenan. Muna cikin yunƙuri, muna bincike, domin a cikin yanayin da unguwa take ciki duk 'yan kwanakin nan, dama abin da muke gudu kenan. Duk kusan kowane wata muna yin taro a nan masallacin ƙofar gidana don samu ana kwatanta ma yaran nan alfanun zama lafiya. To abin da ake gudun kenan shine ya zo faru. A yanzu a jiyan da abin ya faru an sanar da DPO, kuma mun je mun samu DPO. To Allah cikin ikonsa, shi wannan abokinsa wanda suke tare, Allah ya sa ya ga yaran nan kuma ya san su. So ya ba mu sunayensu, wanda suna suna hannun hukuma yanzu ana bincike, wasu su ma an kama mahaifansu. To waɗannan abubuwan gaskiya abin yana da ban takaici, yadda yara suke ɗaukar rayuwa wani iri, abin yana da ban takaici.
Daga bisani muka garzaya gidan mamacin, inda muka ji ta bakin yan uwa da abokanan arziki game da yanda wannan rasuwan ya zo musu.
Sunana Halima Basiru. Yaro na ne, yaron mijina ne, maman shi kishiya na ne, tare muka zauna. Gaskiya mun ji wannan labari ba mu ji daɗin shi ba. Ba mu jin da yaron babu abin da ya musu. Kuma ya je harkar neman kuɗin shi ne abin ya faru. Ba ya musu wani abu ne suka haushi da sara. Suka mishi mugayen sara irin wanda ba zai iya tashi ba.
Sunana Alhaji Hamisu Adamu, wanda aka fi mai inkiya da Zankuwa. Abinda nake da masaniya a kan shi, misalin ƙarfe 6 da wani abu na dawo fito masallaci da asuba, sai aka bugo min waya a wani yaro daga cikin yan uwa, sai ce min ga abin da ya faru da Bello. Wasu yara a jiya da daddare 10 saura haka, ya je ya raka abokin shi za su gyara wuta, sai a kawai ya ji an sare shi, har ya kai da niyan da ya gudu, to suka kara daba mashi wani makami da muna tunani kamar wuka ne da a jikinsa. To nan dai kafin a ɗauke shi asibiti da 'yan masu anguwanni, mai anguwa na anguwan, Allah ya ɗauki rayuwarsa. To abin da nake da matakin da na ji yara suna so su ɗauka, mun tsawatar musu, saboda duk abin da muke gani mu ba haka muke gani ba, saboda mun zo wannan gari mun tarar da su ne, kuma har yaron mai zama ya shiga cikin su, kuma har jama'a suka yabe shi, dan ba da inda na ga an ɗauki yaron na an tafi da shi makabarta, mutane tamfar garin da muka baro ne. To wannan abin ya sa na ma kwalla na farin ciki. To ina fatan wannan yaron Allah ya da ya yi shahada, kuma ina fatan Allah ya ji kanshi.
Sunana Zainab Sabo. Baban shi kanin mijina ne, ubansu ɗaya. Abubuwa ne da yake faruwa da 'ya'ya wanda suka fi ƙarfin iyayensu, kuma ba tarbiyya. Kuma in yaro ya aikata laifi an kai shi, uban shi ko ya je kashe kuɗi a karɓe shi. Shi yasa wannan abin yake ci gaba.
Akwai wani ɗan rigima ne da ya haɗa yaron nan da?
To mu dai bamu taɓa ji ba, bamu taɓa ji ba. To ni dai ban san abin da ake ciki ba, ko 'yan sandan sun yi ƙoƙari ko ba su yi ba, mu dai bamu sani ba.
To yanzu wani kira kike da shi, musamman matasan mu masu aikata irin wannan?
Wallahi abin da zan yi kira ni, matasan da suke aikata abin nan da laifin iyaye. Ɗanka baka san irin mutanen da yake huɗa da su ba, kuma idan sun aikata wannan abun ya kamata iyaye Ba wai iyaye ne kawai za su tarbiyyantar da 'ya'yansu kawai ba, dole sai duniya ta sa maka hannu kamin yaron ka ya zama mutumin kirki.
Ɗaya daga cikin kakanni na Bello Musa ya mana ƙarin bayani game da yadda wannan rasuwa ya zo musu.
Sunana Ambassador Ibrahim Na'ibi, uban Doman Kaciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jika ne gare ni. Labarin da na samu ba daɗi. Akwai lokacin da suka taɓa samun rikici, har aka hukunta shi wannan yaro, aka zo aka daidaita. To, ikon Allah, bayan an daidaita, yanzu wurin shekara 3 kenan baya an daidaita, ana tafiya, kawai sun je suna gyaran wuta, a wayannan abokan rikici suka zo suka fara saran shi, suka fito da hanjin shi, suka fito da kwakwalwan shi, har Allah ya mishi cikawa. Za mu ɗauki abin da ya dace hukunci ta yi shine za mu bi a hukunta wayanda suka yi wannan abu.
A yanzu an yi ƙoƙarin kama wasu daga cikin wayanda suka aikata wannan abu?
An ce dai baban yara ko biyu ne sun kai kansu police station, su kuma yara biyar da suka aikata ana neman su.
Daga ƙarshe muka ji ta bakin mahaifiyar Malam Bello Musa, inda ta mana ƙarin bayani.
Sunana Rabia, ta zo min ba daɗi saboda yaro na ya fita lafiya, sai gawan shi aka dawo min da shi. Ban san kuma wanda suka aikata wannan buɗe misalin ƙarfe 9:30.
Akwai wani abu ne na faɗa da ke tsakanin shi da wasu?
Eh, tuntuni ne faɗan ma ya kai shekara 2 da rabi ma ko amma suke ta bibiyan shi da kwanaki sun yana jarabawa, sun bi shi har makaranta, aka ɗauko polis aka kashe maganan a gurin. To shine sun je gyaran NEPA kuma sai suka je suka yi attacking ɗin shi a gurin. Ina roƙon gwamnati ko matakan tsaro, duk wani ma mai matsayi, akan ya karɓar min haƙƙina, saboda bai musu laifi ba. Inda ya musu laifi ne ma, na san ya musu laifi ne, amma haka kawai suka kawo.
Daina kuka kuma. Ku shiru mana.
To, da ƙarshe dai magana na wurin jami'an tsaro, da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirin Gari Ya Waye. Idan hali yayi za mu kawo muku ci gaban wannan rahoton. Duk kuma masu aikata wannan mummunan aiki, da fatan za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na.